Wallahi Alhaji Gara da kansa, bari ku ga.
Ba sassauci tsakanin da Masussuka yanzu. Wanda ya fito ya karyata manzon Allah, in yi masa sassauci akan me? A wai dan kawai zai yaki wa? Ni ban yadda ba yana kai yakan yan Izala ba, ban yadda ba. Mu yake yakan addini, wanda yake yakan addini ai ina Bukhari, Bukhari addini ne, Muslim addini ne.
Wallahi, wallahi Alhaji Gara bai taɓa faɗin wata magana ne da ta burge ni irin wannan ba. Kun ga wannan kalmar tasa da ya ce Bukhari addini ne, Muslim addini ne, wannan magana ce ta gaskiya Alhaji Gara ya faɗa. Sadaqaka wa huwa kazub, sadaqakum wa huwa kazub. Wallahi abin da ya faɗa nan gaskiya ne. Bukhari addini ne, me yaƙar Bukhari wallahi addinin Musulunci yake yaƙa. Muslim addini ne, me yaƙar Sahihu Muslim wallahi addini yake yaƙa. Ka duba dai ka ga Masussuka, wai Alhaji Gara ma sai da ya gano ka. Alhaji Gara, duk garanci na Alhaji Gara, wallahi sai da ya gane, sai da ya gane cewa lallai kai addinin Musulunci kake yaƙa, maji daɗin Kiristoci. Sai da Alhaji Gara ya gane. To yanzu Masussuka, idan duk sokanci na Alhaji Gara ya gano cewa lallai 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 abin nan Musulunci kake yaƙa, lallai sunnar Manzon Allah kake yaƙa, lallai addini kake yaƙa, duk garancin Alhaji Gara ya gano Bukhari addini ne, duk garancin Alhaji Gara ya gano Muslim addini ne, to yanzu maji daɗin Kiristoci, wa kake sa rai ya bi ka akan wannan? In dai wannan duk garancinsa ya gane ka, gashi ka duba dai ka ga gara dai irin wannan, amma ya tsaya tsayi ya gano cewa kai wannan addini kake yaƙa. Ya gano, ya gano, duk da cewa a farko ya soya abin nan ɗinka, ya soya ɗaure ma gindi kama sauran 'yan ɗariƙa yadda suke ɗaure ma gindi. To amma da suka lura cewa yanzu mabiyan ɗariƙar Tijjaniya sun daina posting ɗin shehunnan ɗariƙar Tijjaniya social media, yanzu wannan maji daɗin Kiristocin shi suke posting. To wasu sun fara ganowa cikin 'yan Tijjaniya cewa fa yanzu fa ana ta kwashe musu kwastomomin Tijjaniya da Ƙadiriya, yanzu shi wannan maji daɗin Kiristocin yana ta kwashe musu mabiya. Yanzu ka duba shafukan mabiya ɗariƙar Tijjaniya, sai ka samu posting ɗin maji daɗin Kiristoci sau 10, baka samu na Prof Kama Kama sau biyu ba. To sai suka fara jin cewa kai, gaskiya da matsala, yanzu mabiyanmu fa in muka yi wasa nan da wata shekara 2, shekara 3, to yanzu wannan mai calculator ɗin, maji daɗin Kiristocin nan, zai kwashe fa a daga fa Tijjaniya fa, daga ɗariƙa fa yake ɗiban kwastomomi. Za ku ga duk inda ya zo, in dai aka yi maganar ɗariƙa, ba zai suka ba, saɓanin yadda ya fara da farko. Idan kuna lura, in kuka lura, maji daɗin Kiristoci lokacin da ya fara wannan da'awar tasa, ni ina ganin sa tun ina Sudan nake leƙowa nake gani a YouTube. Tun ina Sudan, lokacin ni ba ma da Hausa nake da'awa ba, ba ma da Hausa nake da'awa ba. Tun a wancan lokacin nake leƙa in ce cap, lallai Afirka ana can cikin wahala. Sai in gani gashi nan ya fara yana kaza yana kaza. To tun a wancan lokacin da ya fara yana sukan ɗariƙa, ya soki Izala, har ma ya ɗauko su Jawahirul Ma'ani ya dinga abin nan yana suka, ya soki ɗariƙa, ya soki abin nan sunna, ya zagi hadisan manzon Allah, ya zagi Bukhari, ya zagi Muslim. To amma daga baya da ya gane cewa zagin ɗariƙa fa zai kore masa kwastomomin da a cikinsu ne yake samun mabiya, sai maji daɗin Kiristoci sai ya canza dabara, sai ya canja dabara. Da ya zo kan 'yan ɗariƙa sai ya ce iyayenmu 'yan ɗariƙa kaza da kaza, shehunanmu muna ganin girmansu da darajarsu, dan 'yan ɗariƙa mabiya wawayen su ci gaba da saurarensa. In ya zo kan Ahlus Sunna kuma ya samu guduma ya buga, ya samu ashar mai zafi ya buga, duk wata kalma ta zagi ba irin wacce bai gaya wa waɗanda aka sani da karantar da sunna ba, ko waɗanda ake kira malaman sunna, ba irin cin mutuncin da baya musu, ba irin baƙaƙen maganganun da baya gaya musu. Amma ya zo kan 'yan ɗariƙa sai ka ji girmamawa da mutuntawa.
Saboda wato ya iya kasuwanci, ya iya kasuwanci. Ɗan kasuwan da ya iya kasuwanci zai kori kwastomominsa? Ai ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne kana kasuwanci kuma kwastoma su zo ka jefa musu tear gas. To wa zai saya kenan? Kaga bayan da za a iya taɓa kwastoma. Kwastoma sai ce musu mara balale, kwastoma abin nan ruwan sanyi ake siyo masa, kwastoma lemo ake kawo masa. To da haka in ya zo kan 'yan Tijjaniya ya san kwastomominsa ne, sai ya kawo lemo da biskit sai ya basu mai sanyi. Amma ya san Ahlus Sunna nan ba shi da kwastoma a cikinsu, to sai ya jefo Ahlus Sunna tear gas, ya zagi malamansu, ya sa musu sunayen banza, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, saboda ya yanke tsammanin samun mabiya daga cikin almajiran Ahlus Sunna. Baya tsammanin ya samu wani mabiyi ko guda ɗaya. Amma 'yan Tijjaniya yana sa rai, to shine yake kawo musu lemo mai sanyi in ya zo kansu. Allah ya sa kun fahimta. Masussuka, maji daɗin Kiristoci, ya ishe ka aya a ce wanda ya fi kowa sokanci ya gano kai maƙiyin addini ne. Alhaji Gara ya gano kai maƙiyin addini ne. To kaga in kana da hankali zaka gane cewa gaskiya wato al'amuran naka sun susuce, abubuwan naka sun lalace. Ku duba ku ga Imamun Nawawi, Imamun Nawawi cikin wannan littafi nasa Sharhu Muslim, Sharhu Muslim, Imamun Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce an Jabir ibn Samura, daga Jabir ibn Samura, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce faqad wallahi sallaitu ma'ahu akthara min alfai salatin. Ya ce Jabir ibn Samura ya ce ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowace irin sallah, akthara min alfai salatin, sama da sallah 2000. Don haka zai iya yin magana game da ya manzon Allah yake sallar jana'iza, zai iya yin magana game da ya manzon Allah yayi sallar idi, zai iya yin magana game da ya manzon Allah yayi azhar, yayi la'asar, zai iya magana game da ya manzon Allah yayi juma'a, saboda yayi sallah daban-daban a bayan manzon Allah sama da sallah 2000. Kun ji fa ma'anar hadisin, kun ji fa ma'anar hadisin tafi sabilillahi. Amma maji daɗin Kiristoci sai ya ce bari ya ɗauki wata kalma ya jona a ƙarshen wannan magana ta Jabir ibn Samura, sai ya jona masa da Jabir ya ce sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin, sai maji daɗin Kiristoci sai ya ƙara masa jumu'a, sai ya ƙara masa kalma ta jumu'a, saboda in bai ƙara ba to ba yanda za a iya ce a ɗauko kalkuleta ɗin a buga a ga 2000, juma'a 2000, a shekara nawa za a samu juma'a 2000? Kuma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira har ya bar duniya an samu sallah juma'a 2000, to in bai ƙara juma'a ɗin nan ba, ba za a samu matsala ba. To bayan mun masa wannan raddi, kowa ya gane cewa maƙiyin Allah ne mai faɗa da addinin Musulunci, wanda duk garancin Alhaji Gara ya gano cewa wato wannan mutum yana yaƙar sunna ne, yana yaƙar addinin Allah. Kuma duk rashin wayo irin na wannan mutum ɗan Tijjaniya ya gano cewa lallai Bukhari addini ne, Muslim addini ne, cewa abin da suka rubuta ba komai ba ne in ba abin da al'ummar musulmi ta yi ijima'i cewa maganar manzon Allah ba ce. Da haka kana faɗa ne da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Al'ummar musulmi ne suka yi ijima'i cewa innamal a'malu binniyati maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Kar ku manta mun jima da rushe shubuhohin Masussuka, mun gama da shi, mun haƙe shubuhohinsa tun daga jijiyoyinsu, muka haƙe, muka sare rassansu, muka kacaccala wato shubuhohin nasa, muka bayyana su ya fahimta. Kun san a farko cewa yake yi, ai da hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani ba za mu yi imani da shi ba. Idan hadisi ya ci karo da Ƙur'ani, ta ya za ka yi imani da shi? Sai muka ce masa to mun fahimci cewa kana nufin da za mu kawo maka hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani baka da matsala da su. Ya ce eh. To kaga nan an sauka daga Ƙur'ani zalla ko ba a sauka ba? Ya sauka daga Ƙur'ani zalla ko bai sauka ba? Saboda ya ce duk hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani ba shi da matsala da su.
Yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin cikin ku wanda ya karanci Qur'ani ya karantar da shi. Wannan hadisin wace aya ya ƙaryata? A bai ƙaryata kowace aya ba, ya ma dace da ayoyin Qur'ani, ya dace ma da ayoyin da suke nuna falalar mahaddata alqur'ani ko makaranta alqur'ani. Kama innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atawuz zakata yarjuna tijaratan lan tabur, zuwa ƙarshen aya. Ina ba muna fahimta. To kaga waɗannan hadisin da ya dace da ayoyin Alƙur'ani ba shi da matsala da shi. To an sauka daga Ƙur'ani zalla ko ba a sauka ba? Ƙur'ani zalla ta faɗi ko ba ta faɗi ba? Tunda akwai hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani. Sai muka ce masa to mu dawo kan hadisan da kace sun ci karo da ayoyin Ƙur'ani, su kuma zo mu nuna maka ma'anoninsu da suka dace da ayoyin Ƙur'ani. Dama da kace sun ci karo da ayoyin Ƙur'anin, kai ne ka fassara su da kanka, kai ne ka fassara su da kanka a matsayinka na mai kujerar maji daɗin Kiristoci. To dama maji daɗin Kiristoci yaushe zai faɗi alkhairi akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Dama fassarar ka ce da kai ba su daga aljihunka, shi yasa bayan ka ba su wannan fassarar gurguwa muguwa wacce kai daga aljihunka kai wa hadisan manzon Allah, shi yasa daga baya sai ka nuna wa al'umma kace gashi nan sun ci karo da Qur'ani, saboda kai ka ba su fassarar, kai ka shirya dama su ci karo da Qur'ani din. Ka gane maji daɗin Kiristoci? Amma yanzu da a ce komawa ake wajen malaman musulunci a ji ma'anar hadisan, to zo ka karɓi ma'anar hadisin a wajen malaman musulunci, sannan kuma ka nuna mana inda ya ci karo da Qur'ani. Babu. Gashi Imamu Muslim ya ce al-muradu as-salawatul khams lal jumu'a. Imamun Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan magana ta Jabir ibn Samura sai ya ce al-muradu, abin da Jabir ibn Samura yake nufi, as-salawatul khams, yana nufin salloli biyar a rana da duk kuma wata sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, saboda wannan sala din nakiratun ce fi siyaqil isbat tufidul itlaq, an-nakiratu fi siyaqil isbat tufidul itlaq. Yana cewa na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani nau'i na sallah da kasan manzon Allah yana yi, to na yi waɗannan salloli a bayan manzon Allah sama da sau 2000, da jana'iza, da idi, da rakatayil fajr, da juma'a, da azahar, da la'asar, da kowace irin sallah ka sani, ba sallar da ban yi ba a bayan manzon Allah. In ka haɗa na yi sallah sama da 2000. To don haka shi yasa nake ba ku shaida akan ya manzon Allah yake huɗu ba. To shikenan jama'a, yanzu tunda na ga kama mun fahimta, to ku zo mu dawo wajen maji daɗin Kiristoci. Maji daɗin Kiristoci, Allah ya tsine ma albarka. Ku zo mu dawo wajensa ku ji abin da yake cewa. Ba ƙauye.
Ba ni bulala.
To.
Ba ni bulala.
Ban magana.
Ba bulala. Ba ni calculator.
Sakarai ba ƙauye, da bulala da kalkuleta zaka yaƙi addinin musulunci? Da bulala da kalkuleta? Wannan shine salonka na yaƙar addinin Allah? Da bulala da kalkuleta zaka yaƙi addinin Allah? To an baka.
Ita ma daga ba ni kuma Sahihu Muslim.
To.
Ai ban taɓa zaton jahilcin malaman ya kai nan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ramma. Zancen hadisin nan inda shi Sahihu Muslim ya kantara ƙarya. Ya ce wani sahabi wai ya yi juma'a sama da 2000 tare da manzon Allah. Muka buga lissafi a
Kun ji? Wai wani sahabi ya ce ya yi juma'a sama da 2000. A ina ne? Zo ka karanta. Jama'a, kun gane me yasa wannan ba ƙauye ba zai taɓa yadda maganar zama ta tabbata ba tsakaninsa da malaman musulunci? Kun gane me yasa maji daɗin Kiristoci ba zai taɓa yadda a yi zama tsakaninsa da malaman musulunci ba? Saboda iya tambaya, simple question, tambaya ce mai sauƙi kawai: a ina ne ya ce ya yi sallar juma'a sama da 2000? To bari ku ji abin da zai kawo na jahilci.
Bari ku ji abin da zai ƙara tabbatar da jahilcinsa, cewa bai san waɗannan littattafai da yake magana ba. Kai abubuwan da kace ka kafirce musu, ai baka san su ba. Ai mu zaka tambaya da muka yi imani cewa waɗannan littattafai sun ƙunshi maganganun da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai mu zaka tambaya. Bari ku ji jahilcin da zai tafka.
Yanzu ba haka yake ba. Abun mamaki shine wai ashe malaman ƙasar nan daidai da Fihiris ba su san shi ba.
Gaskiya ne.
Me ake
Ka ji jaki, wai ba a san fihiris ba, wai ba a san fihiris ba, wai malamai wai ba su san fihiris ba. Yanzu kai saboda daƙiƙanci da kuma cewa ka yadda cewa iyakacin dabbobin da suke tare da kai sun wadatar da kai, baka buƙatar ƙari. Maji daɗin Kiristoci, baka buƙatar ƙari akan dabbobin da suke mara ma baya, sun wadace ka. In ba haka ba, me na faɗin wannan maganar? Ai ya nuna cewa yanzu ka ma daina sa rai cewa za ka samu mabiya ƙari. Amma wannan maganar wa za ta iya gamsarwa idan ba iyakacin dabbobin da suke tare da kai ba? Idan ba iyakacin dabbobi, jakuna ɗubgaggu da suke tare da kai, yanzu wannan maganar wa za ta iya farauto maka? Fihras, fihras ne malamai ba sani ba. To bari mu tambaye ka, kai ka san atraf a littattafan Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi? Ka san me ake kira atraf? Idan ka san me atraf, to da sai mu tattauna da kai, maji daɗin Kiristoci. Da ka san menene atraf, akan ɗauko hadisi guda ɗaya cikin Bukhari sai a ce atraf, sai kaga an rubuta lambobi daban-daban daban, gurabe daban-daban. Wato hadisi ne guda ɗaya, amma sai a ce akwai shi a kitabul sala, akwai shi a kitabul jana'iz, akwai shi a kitabul zaka, akwai shi a kaza, akwai shi a kaza. Akwai hadisi guda ɗaya da Imamul Bukhari ya fitar da shi a sama da babuka wato 20, hadisi ɗaya, amma Imamul Bukhari ya rarraba shi. Akwai hadisin a kitabul zaka, akwai shi a kitabul li'tisam, akwai shi a abin nan a aljihad wasiyar, akwai shi a ina, akwai shi a ina. Hadisi ɗaya amma ya shiga babuka daban-daban. Ka san wannan, maji daɗin Kiristoci? Tambayi fastoci, tambayi fastocin da kuke zuwa wa'azi tare, tambaye su a cikin Bukhari da Muslim sun san wani abu atraf. A ɗauko hadisi ɗaya a ce wannan hadisin Imamul Bukhari ya fitar da shi a gurbi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko a ce maka Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi a gurbi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ina fata muna fahimta. Kai nake tambaya, maji daɗin Kiristoci. Allah ya tona maka asiri, Allah ya wargaza lamarinka. Al'ummar musulmi, ku ce amin, ku ce amin. Ba za a rasa cikinmu wanda in yayi addu'a Allah yake amsa ba, ba za a rasa wanda in ya ce amin Allah zai ce na an gama ba. Kuma ai ba ma ka jiran sai mun tsine ma masussuka. Wallahi maji daɗin Kiristoci, baka buƙatar tsinuwar mu. Wallahi anta ghaniyun, kana cikin wadata ga barin ba sai an tsine ma ba, saboda ka taɓo abin da baka buƙatar ma tsinuwa. Automatically tsinanne ne kai. Ka gane? Ka san automatically kai? Ka gane? Ka san fihras kuma ka san me automatic? Automatically kai tsinanne ne. Babu tsinanne irin wanda ya mai da manzon Allah maƙiyi gare shi. Babu tsinanne irin wanda ya tunanin zai iya yin gwagwarmayar yaƙar addinin Musulunci. Ba taɓaɓɓe, tsinanne, la'ananne irin wannan addinin Musulunci. Yanzu kai masussuka, idan da ana iya yaƙar addinin Musulunci da irin wannan salon da ka zo da shi, za a bar maka musuluncin har ya kawo yau? Wai baka san an yi zindiƙai masu hazaƙa, an yi mulhidai masu ƙoƙari wanda kai baka kai 1% ɗinsu ba, ba su ka kai kashi 1% ɗin manya-manyan zindiƙai, zaƙaƙurai, gwarazan ƙarna Da suka yi fafutukar yaƙar wannan addini na musulunci, wallahi an yi waɗanda baka kai kashi 1 cikin 100 ɗinsu ba. An yi su. Wallahi masussuka da addinin musulunci zai yaƙu ta wannan hanyar, wallahi da bai kawo yau ba.